Dai kana amfani da Chrome browser, ya kamata ka saurari wannan bidiyon nawa. Lokuta da dama akwai wasu websites da muke ziyarta da browser ɗinmu ta Chrome, maybe can a baya, maybe wata 1, wata 2, wata 3. To wayannan websites ɗin muna ba su permission, wataƙila na email ɗinmu ko kuma password ɗinmu. To a wannan settings da zan nuna muku, zan nuna muku wani settings da idan ka je ka kunna, duk lokacin da ka shiga wani website a can baya, su wannan Chrome browser ɗin su goge maka bayananka a wayannan website ɗin da ka bayar na baya. Saboda me? Bayananka suna da mahimmanci. Sannan kuma saboda tsaro, ita kanta browser ita za ta dinka goge bayananka daga gurin mutanen da ka shiga website ɗinsu a baya. Haka zai zama na account ɗinka ya zama safe daga gurin mutanen da kake bawa permission a websites ɗinsu. Musamman mutanen da suke bada permissions na komai, email, password da sauransu, su suke fadawa irin wayannan matsalolin na sace account. Mu shiga da nuna muku wannan settings ɗin. Idan naka ba a kunne yake ba, ka kunna shi. Abu na farko da zaka fara yi, ka shiga cikin Chrome browser ɗinka. Kana shiga, sai ka zo nan guri, ga guri da aka rubuta ɗigon nan guda uku, sai ka danna akai. Kana danna, ga guri da aka rubuta settings, sai ka danna. Sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta site settings, kun gani nan gurin, sai ka danna akai. Kana danna, sai ka yiwo ƙasa. Idan ka yiwo ƙasa, za ka zo nan gurin, gashi nan, automatic remove permissions. Duk website ɗin da ka je ka saka bayananka, email ko password a baya, watakila shekaran jiya ne, waye kaza dai haka da ɗan lokaci, to kana cewa Chrome ta goge maka bayananka da ka saka a cikin wannan website ɗin, ko email ne ko password ɗinka. Idan nan ba a kunne yake ba, sai ka zo sai ka kunna. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da ku min sharing.